Bismillahir Rahmanir Rahim. Lokaci kashi na 35. Ana kaɗa musu ƙararrawar tashi, ta yi wuf ta warci jakan makarantar ta fice daga cikin ajinsu. Sauri take yi kamar za ta tashi sama, har haɗawa take da gudu-gudu ta fita bakin gate a sukwane. Sai dai tuni ta ja ta tsaya tiris a bakin gate saboda rashin yin tozali da wanda idanunta suka zo gani. Ranta ya baƙin ƙirin. Ta ja tunga a kusa da motar gidan su Fadilan da ta ga direba ya faka yana jiran fitowarta. Ba jima sai ga Fadila ta fito cikin zugar ƙawaye suna hira da ƙyalƙyala dariya. Munira tana tsaye tana kallon sa har suka yi sallama, kowace ta kama gabanta. Fadila, wai ni yau ina yayan ki ya shiga ne? Na ga ba shi ya kawo ki ba. Kuma jiya ya ce min zai dawo ɗaukar ki amma bai samu zuwa ba. Ta jefa mata tambayoyin da sauri ba tare da jiran gaisuwa ya shiga tsakaninsu ba. Daga farko Fadila baki ta sake tana kallonta kamar bata gane inda maganganun Muniran suka dosa ba. Domin share tantama sai ta ce, "Wani yayan?" Sai kuma ta yi saurin gyara kalamanta da cewa, "Wai yayan Musin kike magana?" A sanye Munira ta gyaɗa mata kai alamar e. Sai kallonta take kamar ita ce Musin ɗin. A kan idanunta Fadila ta taɓe baki sai kuma ta ce, "Oho, wallahi rabona da shi tun jiya da safe da ya kawo ni makaranta." Duk da yadda hankalinta ya ƙara da gunzuma sai ta yi ƙoƙarin dannewa. Ke da yayanki Fadila, kuma babu ta yadda za a yi a san halin da yake ciki? Kin san bai da lafiya fa, kuma na yi ta kiran layin wayar ba ta shiga. Ya jikin nashi? Ya ji sauƙi? To, ya ji sauƙin kenan, tunda lafiya ita take buya. Fadila ta amsa mata da rashin damuwa. Munira ta buɗe baki za ta sake magana, Fadila ta yi saurin katse ta da cewa, "Kin ga bari in je. Momi na jira na a gida. Idan mun haɗu zan ce mishi kina neman shi. Bye." Bata jira Munira ta sake cewa wani abu ba ta yi wuf ta faɗa mota. Direba ya ja suka tafi. Saka ban Munira a tsaye tana raba idanu, zuciyarta cike da tunani. Da ke ta iya jan jiki ta shige keke napep. Har suka ƙarasa gida ko bata san sun isa ba. Tana ta aikin saƙa da warwara. Ta ja ƙafafu kamar kazar da ƙwai fashewa a ciki ta shiga gida. Hannunta har rawa yake lokacin da ta janyo wayarta daga cikin kayanta, ta ga miss call har guda uku daga Musin, mintuna 32 da suka wuce. Jikinta babu inda baya rawa, ta bi bayan kiran. A fili take da Allah ya sa ya shiga kuma ya ɗauka, ta ji halin da yake ciki ko hankalinta zai kwanta. Bisa ga tsananin sa'a kuwa, sai ga wayar ta shiga, ta saki wata irin wawayar ajiyar zuciya. Saboda tsabar sanyin da jikinta ya na jin daɗi, sai ta ji gwiwoyin ƙafarta sun sage sun kasa ɗaukar ta. Ta koma gefen gado ta zube yarab kamar wata mara laka. Ta yi kasake tana sauraron ƙarar shiga kiran. Dubu ga ɗaya tana jin zuciyarta tana tsalle da katantanwa a cikin ƙirjinta. Sai can har ta kusa tsinkewa zuciyarta cike da taraddadin watakila ba za a ɗaga ba, sai kuma ya ɗaga daga can ɓangaren. Murya can ƙasa sosai kamar wanda yake tsoron magana ya ce, "Hello?" Ya ƙarƙare kalmar yana ƙara janta da karan madda shida. Bugun zuciyarta ta ƙara ninkuwa, muryarta tana rawa da karkarwa ta ce, "Me yake damun ka Hayati? Jikin naka ne ya matsa? Ina cikin tashin hankali fiye da tunaninka wallahi. Don Allah ka faɗa mini kana lafiya." Ta ƙarasa magana a raunane kamar za ta fasa ihun kuka. Muryar shi ta ƙara yin ƙasa sosai ya ce, "No, nothing baby. Babu komi. Kawai dai zazzaɓi ne bai sauka ba har yanzu, ga kuma ciwon jiki. Ina tunanin ko ulcer ce ta matsa min." Nan da nan sai ta ƙara shiga cikin damuwa, hawaye ya ɓalle mata kamar an buɗe famfo. Bai ankara ba sai shashekarta ya ji alamun kuka take. Kafin ya magana ta ce, "Kamar ya ba wani abu ba ne kalb? Bayan ka taɓa faɗa min idan ulcer ka ta tashi, tana baka wahala sosai da sosai. Na shiga uku." It's okay baby, kar ki damu kanki dan Allah balle har ki ƙara min ciwo. Babu wata wahala da zan sha in Allah ya yarda. Dole ya gani nan bana iya ko motsin kirki. Amma dai an sa min drip kuma an yi min allurai. So I will be fine. Ki kwantar da hankalinki please sweetheart. Ta gyaɗa kai a sanye kamar yana kallonta. A lokacin hawaye bai tsaya mata ba, amma ta rage ƙarfin shashshekar da take. Shikenan kalb, Allah ya ƙara sauƙi. Dan Allah ka dinga shan magungunanka a kan lokaci. Na san baka son shan magani. Ka ji habibi? Yar dariya ya sake ta ƙarfin hali. Daga jin sautin dariya ma ba ƙaramin jin jiki yake yi ba. Na yi alƙawari, zan yi duk abin da kika ce baby. Amma dai da zan samu in ganki a halin da nake ciki, a su kwani zan ji na warware. Amma dai kar ki damu kanki, ba komai, Na gode da kulawar ki, love. Ka san hakan ba zai yi ba ƙalam. Ka yi haƙuri. Ni dai kai ƙoƙarin shan magani domin ka warke da wuri. Don sai ka zo da kanka ka ganni, ni ma sai in ganka, hankalinmu ya kwanta gaba ɗaya. Hassan ya ce, "To shikenan baby, na gode sosai da sosai." Da haka suka yi sallama, bakinta bai gajiya ba gurin jera masa addu'o'in samun sauƙi a gaggauce har ya katse wayar. Wannan wayar da suka yi ya ɗan kwantar mata da hankali. Har ta iya cire kayan jikinta ta canza da na gida ta yi sallah. Ta fita zuwa kicin ta ɗora abincin rana, duk da bata san lokacin da Nawara za ta dawo ba. Sauƙaƙƙen abinci ta yi, ta gama cikin ƙanƙanin lokaci. Dan mamominsu ta saba musu da ɗabi'ar haɗa miya da sauran side dishes da suke ajiyewa a freezer. Saboda idan girkin gaggawa ya faɗo musu ko baƙi, kai tsaye su yi amfani da shi. Da haka ko a yanzu da momi ba ta nan, ita ma Manira idan ta samu lokaci, takan yi abin da za ta iya ajiyewa. Tana gama ta zuba wanda za ta iya ci a plate, ta jera na Daddy a kuloli, ta jera a basket. A niyyarta idan ta gama cin abinci, a gaggauce za ta kai musu asibiti, daga can ta wuce Islamiyya. Sai gab da magariba ta koma gida. Ba ta yi wani mamaki ba da ta ga har lokacin Nawara ba ta dawo ba, domin ta faɗa mata duk ranar da ta ga ta daɗe, to ta shiga hostel ne gurin ƙawayenta su yi karatu saboda jaraba da take tunkaro su. Kin san bitar karatu cikin mutane ta fi daɗi. Inda baki iya ba, za su tunasar da ke, ke ma za ki tunasar da wasu inda ba su iya ba. Ta tuno maganganun Nawara kamar a lokacin take faɗa mata. Kayan jikinta ta canza. Ko da ta duba abincin da suke da shi a cikin kula, sai ta ga zai ishe su a wadace ita da Nawara. Ba buƙata sai ta sake wani girki. Dama Daddy ya faɗa musu ba dole sai sun kai masa abincin safe, rana, yamma ba. Dusan da suka samu sararin dafawa kawai a zuba mishi. A falo ta zauna tana jiran a kira sallar magariba, sai kuma ta miƙe tsaye ta cire wayarta da ke cikin caji, ta danna kiran lambar Muhsin. Kiran ya shiga, amma har ta gama ringin ba a ɗaga ba. Haƙura tai ba dan ranta ya so ba. Zuciya ta cike da addu'a Allah ya bashi lafiya da gaggawa, ta mai da wayar a caji. Ta shiga ban ɗaki don ɗauro alwalar sallar magariba da ta ji an fara kira a wasu masallatai. Tana idar da sallah, Nawara ta faɗo cikin falon riƙe da ledoji da jakarta a hannu. Fuskar nan ta sha uban makeup kamar wacce ta fito daga gidan biki. A yangance take tauna cingan tana ƙas ƙas sannan a hankali. "Hi sis, afuwan, na baki ke kaɗai ko?" Nawara ta faɗa idanuwanta akan Manira da take zaune akan dadduma. Sai kuma ta ajiye ledojin a tsakiyar falo da sassarfa ta ƙarasa kusa da ƙanwata ta tana taɓa goshinta. "Ya jikinki? Hope dai zazzaɓin bai sake tashi ba ko?" "Alhamdulillah, jiki da sauƙi. Sannu da dawowa." Manira ta faɗa idanunta akan manyan ledojin da Nawara ta shigo da su. Sai kuma ta mayar da kallonta ga Nawaran ta sake cewa, "Biki kika je ne?" Wata dariya mai kama da ta basarwa Nawaran tai, kamar ba za ta amsa ta ba. Sai da ta cire hijabin jikinta ta ninke ta aje a hannun kujera kafin ta amsa da, "Me kika gani? Irin wannan ubar kwalliya da kika yi a fuskarki ba ta kama da wacce ta dawo daga makaranta ba. Ga kuma manyan ledoji da kika shigo da su, kamar na gudunmawar biki." Manira kenan. Kin san tarayya da masu arziki daɗi ne da shi. Sai ki ci arziki ki bashi inda yake. Bayan mun gama karatu, ƙawata Amina ta ja ni muka je Ostrich Bakery. Ta yi min waɗannan siye-siyen. Ni kuwa tunda ba roƙonta ne ba, hannu bibbiyu na sa na karɓa na yi godiya. Manira ta buɗe baki za ta sake magana, ta yi saurin katse ta da cewa, "Wallahi a gajiye nake sis. Ki buɗe ledojin ki ɗebi abin da kike so, ki bar min ragowa. Bari in watsa ruwa." Ko kafin Manira ta ce wani abu har ta wuce zuwa ɗakin su. Zuciyarta cike da tunanin Alhaji Nura ɗinkishin kuɗi da ta wuni a gurinsa suna sheƙi aya. Lallausan murmushi ta sake tana tunanin yadda ya iya soyayya da riri ta mace kamar ba dattijo ba. Babu yadda bai yi da ita ba ta kwana a gurin shi, har ‘yan ƙananan ƙwallaye mata. Amma ta ƙeƙashe ƙasa ta baɗa idanunta toka, ta sake jaddada mishi a tsarin yawon barikin da take yi babu kwana a waje. Dole ya haƙuri ba don ran shi ya so ba. Ya bata ta fito da kyar bayan ta yi mishi alƙawarin gobe ƙarfe 8:30 na safiya a hotel ɗin za ta yi mata. Nawara dai likafa ta ci gaba. Da na alhazawan birni da manyan mutanen da momi take haɗa ta da su suka ƙarasa buɗe mata idanu tas. A cikin kwanakin ta ƙara wata irin wayewa mai muni da ƙazanta, amma a sirrance take takunta. Rashin mominsa a gidan da kuma zaman daɗin a asibiti ya ƙara bata ƙwarin gwiwa gurin cin karenta ba babbaka. Dole dai ta ranar farko ta faɗa momi duk wanda za a haɗa ta da shi, a faɗa mashi ba za ta dinga kwana ba. Ƙa'idarta shine duk inda ta je kuma ko da wa take tare, Ƙarfe 6 na yamma za ta bar otal ɗin, 7 na dare ya mata a gida. Ba tare da wani ja'in ja ba Momi ta amince da haka. Domin a cikin 'yan matan da suke ƙarƙashinta, har da masu barin otal ƙarfe 4 na yamma. Ya danganta da yanayin 'yancin da yarinya take da shi a gidansu. Ita dai babban burinta, ko ɗan yaya ne, ya kasance yarinya tana sama ma kanta kuɗaɗen shiga. 50,000 da a baya idan Daɗi ya bata take ganin kamar wata babbar haja ce a wajenta, yanzu ta zame mata kamar 'yan canjin da ba su wuce ta yi sadaka su ba. Kazaman kuɗaɗe take samun mallakin ta haram malak ba tare da ta san takamaiman abin da za ta yi da su ba. Daloli sun zame mata kamar naira. Amina babba aminiyarta ta ƙud da ƙud hatsabibiyar yarinya ce wadda ta ƙware a harkar basaja da manipulation. Ita take ƙara tsara Nawara yadda take gudanar da rayuwarta ba tare da 'yan gidansu sun ramfo jirginta ba. Da wannan dalili ya sa mafiya yawan kuɗaɗen da take samu, Aminan ce take ajiye mata. Shi yasa hankalinta a kwance yake kamar tsimma a randa. Wayoyi guda biyu take riƙe da su a hannunta. Ɗaya wadda Daɗi ya saya mata, da ita take amfani a gida. Ɗayar kuma latest iPhone ce wadda ake yayi. Wannan ta fafa ce idan ta fita waje, wadda kuma da ita take amfani wajen gudanar da harkokinta a ɓoye. Bayan shigewarta cikin ɗaki, Manira ta daɗe tana kallon ledojin, zuciyarta cike da sake-sake. Sannan a hankali take kula da sauye-sauyen da Nawara ta samu a cikin kwanakin. Yadda take kashe kuɗi kamar wacce take kwaso su a ƙasa. Ba wannan ne karo na farko da ta fara koma gida da kayan ƙwalam da maƙulashe ba. Wani lokacin idan ta dawo gidan, haka za ta je musu da tilin ice cream da chocolate da kayan tanɗe-tanɗe. Yanzu ko ɗakinsu idan aka duba, dankare yake da kayan ciye-ciye mabambanta kuma masu tsadar gaske. Wannan hidima da kuɗin kashewa da take bata da katin da take yawan saka mata, kafin wani ya ƙare ta sake loda mata wasu, ya sa bata cika sawa yayata ta idanu ba. Sannan a hankali ta miƙe tsaye ta fara fitar da kayan cikin ledojin. Leda ɗaya dangin kayan shafa ne masu kyau da tsada na gyaran jiki da fata. Designers ɗin kaya wanda daga gani ka san ba ƙaramin kuɗi suka lamushe ba. Sauran ledojin kuma duk kayan ciye-ciye ne dangin snacks da burger da drinks kala daban-daban. Kaɗan ta ɗiba, ta kwashi sauran ledojin ta shiga wa Nawara ɗaki da su. Sai ta tarar ta fito daga ban ɗaki tana shirya cikin wata sassauƙar doguwar riga. "Kin ɗebi abin da kike so?" Ta tambayi Manira, idanunta na kan turaren da take fesa a jikinta. "Eh, na gode," ta amsa da sanyin murya. Wayarta ta ɗauka ta fice daga ɗakin. Ko bayan da ta gama shirya ba ta fita zuwa falo ba. Ledojin ta ja zuwa gabanta, ta ciro glass cupcakes da donut ta fara ci, tana kora da lemon exotic na pineapple and coconut. Abin da ta tsira kenan a 'yan kwanakin, inda ta fita makaranta ta yi yamma sosai, ba kasafai ta cika cin abincin gida da daddare ba. Tana ɗofana mazaunanta akan kujera, kiran Musin ya shigo cikin wayarta. Idanu ta bubbuɗe, sai kuma ta waiga gefe da gefe, jikinta babu inda baya rawa. Sai kuma a sukwane ta faɗa ban ɗakin da ke cikin falon, ta mai da ƙofar ta rufe har da murza mukulli. Wayar na gab da tsinkewa ta ɗaga kira. Da sauri kuma cikin rawan murya ta ce, "Kalb, ya kake? Ya jikinka?" Maimakon ta ji muryar Musin, sai ta ji muryar wani daban yana amsa mata mai jiki da sauƙi. Jikinta ya wani irin sanyi, hankalinta ya dugunzuma nan take. Ta kasa ma iya buɗe baki ta tambayi ina mai wayar. Sai shine daga can ɓangaren ya sake ce mata Musin ɗin yana bacci ne. Ni babban abokinsa ne. Na kira ki ne da in sanar da ke yanzu muka dawo daga asibiti, jikin nashi dai sai a hankali. Da rawan murya ta katse shi tana jera masa tambayoyi a ruɗe. "Asibiti kuma? Wani irin sai a hankali? Wai me yake faruwa ne? Don Allah kar ka ɓoye min komai na halin da yake ciki." "Kin ga, don Allah ki kwantar da hankalinki ki saurare ni. Na kira ki ne da amincewarsa, amma bai ci in buɗe miki asalin halin da yake ciki ba. Ni kuma duba ne irin matsanancin son da yake tsakaninku da yadda kike ta kiran shi kina nuna damuwarki akan rashin lafiyar. Bai kamata a ɓoye miki halin da yake ciki ba. Jikin nashi ne a ɗazu ya ƙara rikicewa fiye da kowane lokaci, shi yasa muka tafi asibiti a Fujajen. Bayan kula manyan likitoci da ya samu, yanzu jikin nashi da sauƙi. Kin gan shi yanzu haka ma bacci yake. Amma zancen gaskiya, yanzu haka ma ana tunanin ƙila a fita da shi ƙasar waje. Saboda har yanzu likitocin nan ba su faɗi takamaiman abin da yake damunsa ba. Gobe zuwa jibi daɗin shi zai gama duk wasu shirye-shirye da zai fita da shi ƙasar Egypt. Kuma I'm afraid idan suka tafi ba zai dawo nan kusa ba. Domin da kunne na ji daɗin yana cewa karatun shi ma zai jona a can idan ya samu sauƙi. Ga kwastomominmu na Sirrin Tsirrai da ke cikin ƙwaryar Kano, za ku iya samun kayanmu na Sirrin Tsirrai a Maidila gidan Bulan Bello a Plaza da ke jikin Mega Cinema, hannun hagu da zarar kun shiga.
Shago na biyu wanda yake sama. Sai kun zo. Tashin hankali wanda ba a saka mishi rana. Gaba ɗaya Munira sai ta ji wani jiri ya kwashe ta. Ta tafi luwu kamar za ta kifa. Da sauri ta dafe jikin sink tana jin kanta yana juyawa. Ta kasa fahimta ko kalma ɗaya daga cikin kalaman kwantar da hankalin da abokin Musin ɗin yake furta mata. A taƙaice ma dai ba za ta ce ga lokacin da ya gama maganganunsa ya katse wayar ba, don tsananin tashin hankalin da ta shiga. Ta daɗe tsaye a cikin bayan ba tare da sanin tunanin da take yi ba, kafin ta ja ƙafafuwanta a sanye ta fice daga bayan zuwa falo. Kan kafet ta zube ba tare da ta kalli ɗaya daga cikin kujerun falon ba. A wannan dare, haka ta shafe fiye da rabinsa tana sake-sake. Ashe da gaske ne da ake cewa wani abin baƙin cikin da tashin hankali ya fi gaban kuka? Ko ɗis bata zubar da hawayenta ba a wannan dare, sai wani irin caji da kanta ya ɗauka, kamar wacce ta afa miyagun ƙwayoyi. Kafin gari ya waye, ta gama yanke shawarar da take ganin za ta fishe ta. Tun da asubahi da ta tashi da wani matsanancin ciwon kai, ta lallaɓa ta yi sallah, ba ta koma bacci ba. Duk da dama baccin rabi da rabi ta yi saboda rashin sukuni da tarin damuwa da ta baibaye zuciyarta. A gefe guda kuma zuciyarta wani irin matsanancin tsoro da fargaba ne yake taso mata tana yunƙurin dannewa. Tun sa'a da ta gama yanke shawara abin da zai fishe ta. Amma saboda tsabar kifaɗi, sai ta danganta tsoron na rashin lafiyar Musin ne. Fargaba kuma ta tafiya da za a yi da shi ƙasar waje ne, har ake zancen idan ya tafi zai daɗe bai dawo ba. Ta lallaɓa da kyar ta shiga kicin, ta ɗora ruwan zafi da kayan ƙamshi, bayan ya tafasa ta zuba a flax. Do aikin da take yi tana yi ne zuciyarta cike da wasuwasi. Tsananin damuwa da ta yi mata yawa, yau ko azkar ɗin da ya zame mata jiki ma bata samu ta yi ba. Wata faɗuwar gaba bakatatan da ta yanko mata, ya sa ta rintsa idanunta da ƙarfi, idanunta dafa da ƙirjin, take jan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muhsin, ta kira sunan shi a fili, sai kuma ta janyo wayarta a hanzarce ta fara kiran lambarsa. Tana jin ƙarar shiga kiran sai ta jingina da bango, zuciyarta a gaggauce a ɗaga kira. Bakinta da addu'ar Allah ya sa a ɗauka. Yau ma ta fara cire rai da za a ɗaga waya, sai kuma ta ji an ɗaga lokacin waya tana dab da tsinkewa. A yanzu ma dai Aminu abokin Musin da ya ɗaga wayar jiya da daddare ya kora mata bayanin kan Musin ɗin shine ya ɗauka. A tsaitsaye ta gaishe shi, muryar tana bayyana rashin nutsuwa. Ina Musin? Shi ne tambayar da ta jefa mishi bayan amsa gaisuwarta. Da nutsuwa sosai ya ɗayan gyaran murya. Kamar ba zai amsa ba sai kuma ya ce Musin gashi nan a kwance. Bacci yake, amma jikin nashi dai babu wani sauƙi sai na musulunci. Da kyar ma fa ya samu baccin, don sai da likita ya mishi allurar bacci. Jiya likitoci biyu ne suka kwana a kan shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta faɗi a gigice, tare da sulalewa zuwa ƙasa. Ta yi zaman dirshin akan daddaren tal ɗin da ke shimfiɗa a ƙasan kicin ɗin. Na shiga uku, ta sake faɗi cikin rawan murya. Hawaye wasu na kora wasu daga kwarmin idanunta. Don Allah, ka turo min adireshin asibitin da yake kwance, zan zo da safen nan. Ɗan jimye kamar ba zai amsa ba, sai kuma ya ce a yanzu haka muna gida, saboda shirin fitar da shi da ake yi, shi yasa da ya ce gara mu koma gida tunda asibitin ba sauƙi. Family doctors ɗinsu ne suke duba shi a gida kafin shirin tafiya ya kammala. Ok, na san gidan. Gidan su Fadila ko? Ta katse shi da faɗin haka. Da sauri ce a'a, main house ɗinsu ne. Babu dogon tunani ko neman ƙarin bayani ta ce mishi ya tura mata da adireshin main house ɗin, za ta zo nan ba da jimawa ba. A gurguje ta ci gaba da aikin haɗa masa abin kari. A zuciyarta take ayyana in banda za a kai wa daɗi abin kari asibiti, babu abin da zai sa ta ɓata lokaci gurin haɗa abin karya. Toasting ɗin biredi ta yi, ta soya ƙwai mai ɗan dama. Tana cikin suya ƙwan aka fara ƙwanƙwasa ƙofar gidan daga waje. Katse komai ta yi, ta kashe wutar, ta je ta zura hijabi akan kayan baccin da ke jikinta kafin ta ƙarasa ta buɗe ƙofar gidan. Uncle Jamilu ne, har ƙasa ta durƙusa ta gaida shi a ladabce. Ina Nawara? Ya tambaya bayan ya amsa gaisuwar ta tare da tambayar ƙarfin jikinta da yadda take ji a yanzu. Da sauƙi sosai, tana ciki tana shirya, ta amsa a ladabce. Ba dan tana da tabbacin Nawaran tana shirya ko akasin hakan ba. Ki faɗa mata idan kun gama shirya ta kira ni. Zan kai ku makaranta, daga can zan wuce wajen daɗin ku. Yau likita ya ce za a kwance ɗaurin hannunsa. In dai ya yi kyau sosai, insha Allahu yau za a sallamo shi ya dawo gida. To uncle, mun gode, Allah ya ƙara girma. Ko da ta koma ciki, kai tsaye ta shiga ɗakin su, ta tashi Nawara haɗi da sanar da ita saƙon Uncle Jamilu. Sannan ta koma kicin da sauri ta ƙarasa suya ƙwan da take. Ta shirya kayan karin Kamis a cikin basket, sai kuma nasu ta kai masa kan teburin cin abinci.
Ko da ta koma ɗaki, ta tarar da Nawaran har ta yi wanka. Tana tsaye a gaban madubi tana shafa mai. Don haka ita ma ba ɓata lokaci ta faɗa wanka. Ko da ta fito, Nawara ta gama shirya ta fice falo. Ita ma sai ta shirya ta sanya kayan makaranta sannan ta fita falo. A lokacin bata daina jin ƙirjinta yana bugawa lokaci bayan lokaci ba. Bata jima da fita ba suka gama karya a gurguje. Kamar haɗin baki daga ita har Nawaran, tsakurar komai suka yi suka miƙe alamun sun ƙoshi. Gyara komai ta yi ta aje inda ba zai lalace ba, ita kuma Nawara ta zaro wayarta ta kira Uncle Jamilu. Da alamun dama su ɗin yake jira, tazaran minti 2 a tsakani suka ji hon ɗin motarsa a ƙofar gida. Manira ta miƙa hannu za ta ɗauki basket ɗin abincin Daddy, Nawara ta riga ta ɗauka. Ta sakar mata lallausan murmushi. "Bari in ɗauka, ƙanwata. Duk ayyukan gidan nan fa ke kika yi yau. Allah dai ya ƙara miki lafiya da nisan kwana, lovely sis." A taƙaice ta mayar mata da martanin murmushinta. Murya ƙasa-ƙasa ta amsa addu'a da ta yi mata kafin suka jera har zuwa ƙofar gida bayan sun kulle ko ina. Kun gani ko? Kun ga rashin illar uwa a tare da 'ya'yanta ko? Duk da yaran suna abubuwansu, amma bai zurfin haka ba, kuma suna ƙoƙarin kiyayewa don kada a kama su. Yanzu dai kalli, kowace ta tashi da nata ƙudurin daban, daidai da karin kumallon kirki ma sun gagara su tsaya su yi. To, ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.